Wato wannan bidiyon ina so na yi shi ne sabida na wayarwa da mutanen mu kai game da wannan kalma ta verification. Mutanenmu da dama in sun je banki ko kuma sun je online suna so su yi rijista ko su buɗe account ko kuma suna so su yi wani gyara da ya shafi account ɗinsu, akan ce da su za a yi verification. To wasu idan suka ji wannan kalmar verification ɗin sai su ɗauka wani abu ne na tashin hankali ko kuma wani abu ne wanda yake buƙatar a yi wani abu mai wahala. To abin ba wai haka yake ba. Idan an ce verification za a yi na ainihin wato identity naka, wato lokacin da ka buɗe account ko kake shirin buɗe account ko kake so ka yi register, kana da ID card. ID card ɗin nan walau katin ɗan ƙasa ne, walau katin zaɓe ne, walau international passport ne ko kuma driver's license. Duk waɗannan abubuwan gwamnati ita take ba da su. To kamar yadda muka sani a koda yaushe, duk lokacin da za ka yi rijista kana kawo wannan shaidar cewa kai ne wane, kuma akwai database, wato kundin bayanai wanda duk abin da aka yi rijista, in dai gwamnati ta maka rijista, to yayin da ka zo wata ma'aikata ta gwamnati ce ko kuma take da rijista ce take mu'amala da gwamnati a ƙasa kamar bankuna da sauran irin abin da shafi insurance ko makamancin waɗannan, to dole ana buƙatar a tantance wannan shaidar da ka kawo, wato identity ID card ɗinka cikin waɗanda na lissafo, a tabbatar cewa kai ne wane. Shi kuma in an tashi, kowanne ID card da ka sani ko identity da ka sani, shaida, akwai lambobi. Katin ɗan ƙasa wato national ID card yana da NIN number ɗinsa. BVN akwai BVN number, wato bank verification number. International passport akwai ID a jiki, haka nan voters card, driver's license. Dukkanin waɗannan takardu ko kuma shaida suna da lambobi waɗanda ake rajista, wanda da su ake ba wa kowa iya shi shi kaɗai. Abin da sa ake yin verification na farko shine tabbatar da cewa abin da ka kawo ɗin nan kai ne a kai, kuma abin nan ba na bogi ba ne ba. Saboda mutane da yawa wasu lokutan suna zuwa su haɗa na bogi, ko national ID card ko BVN ko driver's license ko international passport, a canza hoton da yake kai ko a canza wata lamba take kai a kawo shi. Za ku ga cewa waɗanda suke amfani da online irin rijista na irin su monetization, irin su TikTok ko irin su YouTube da sauransu, sau da dama akan buƙaci a verifying. So ana verifying waɗannan takardu ta hanyar da kai baka sani ba. A don haka idan ka ji an ce za a yi verifying na identity ɗinka, kar ka tashi hankalinka in dai ka san cewa wannan identity ɗin da ka bayar na gaske ne, ba na bogi ba ne ba. Sannan abu na ƙarshe da zan ƙara kullewa da shi a nan, musamman kwanakin nan ana ta yin batu na TIN number, TIN number, wato tax identification number, lamba ta shaida cewa kai kana da rajista na biyan haraji a matsayinka na ɗan ƙasa na Najeriya ko waɗanda yake business ko kasuwanci ko wani mu'amala dai a ƙasa kake so ka yi shi a hukumance. So mutane da yawa wasu na samu labari cewa ana ce musu su ba da kuɗi a musu verifying a ga TIN number ɗinsu daidai ce ko ba daidai ba ce ba. So da Allah kada wani ya maka wannan, ba wai abu ne mai wahala ba, za ka iya yin shi da kanka. Ka duba bidiyon da na yi na baya, akwai wanda na yi bayani yanda har za ka shiga website ɗin da link ɗin da sauransu, duk na fitar da waɗannan bayanan. So da Allah jama'a, duk lokacin da aka kawo bayani za a yi wani abu, kada ku tashi hankalinku, ku fara tambaya me wannan abin kuma ya ake yin sa, a ina ake shi kuma su waye suke yin shi. To wannan shine bayani a taƙaice. Idan kun ga wannan bidiyon ya ilmantar kuma ya amfanar, da Allah ku yi sharing saboda sauran mutane su gani su ma su amfana. So idan da mai neman tambaya ko ƙarin bayani, mu haɗu a comment section. Amma kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.